Na ce na san dalili, gaskiya na yi ba daidai ba, na yi ƙarya. Amma ita ai tana da dalilinta na nanewa tsoho ga yara matasa masu jini a jiki, amma ta ce sai ni. To ni dai ban san dalilin ba, amma ita kwa ji daga bakinta. Masu kallo na faɗin duniya, ku ci gaba da bin DZ TV domin ganin ci gaban shirin I Love You, I Miss You, I Kiss You. Suna na labarin shine Ina da Dalili Na. Duk sati za ku ringa ganin ci gabansa. Sai mun haɗu.
Sai na aure ki sannan zuciya za ta huta. Na zamo angon ki, ke kuwa ki zamo mata ta. Wai go dube sahiba, baki ce mini komai ba.
Assalamu alaikum masoyanmu masu kallon mu, masu kuma sauraron mu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar DZ Hausa TV domin kallon fina-finanmu na Hausa, waƙoƙinmu na Hausa da comedy da sauran abubuwa na more rayuwa a cikin wannan shahararriyar tasha mai suna DZ Hausa TV. Akwai albishir da nake so zan muku masu kallon mu akan tashar DZ Hausa TV. Akwai abubuwa da za a fara sako su kwanan nan domin more rayuwar masu kallon mu ana tare.
A Kannywood lallai akwai sarki nan ma akwai zaki Ali Nuhun mu bai san tsoro ba. A Kannywood lallai akwai sarki nan ma akwai zaki Ali Nuhun mu bai san tsoro ba. FKD ya haro ba zai ma warge ba. Adan tafiyar yan fim ka ja babban waska. Da sunan Allah Ubangiji mai mana komai. Babban sarki Ubangiji.
Ko ba kowa ne? Leƙa zaure nake kuma ban ga kowa a cikin na ga ban ji ƙanshi ya tashi ba. Ban ji ƙanshi ya tashi ba a gidan nan, ko ba kowa a cikin gidan nan ne?
To ina jin ka, ina jin ka.
A wani abun mamaki, kaga dai a lokacin ni fans ɗin Sadiq Sani Sadiq ne. Ba wai a lokacin ba, har yanzu. A wannan lokacin shi ya zo ya ɗauke mu a nan gidan Ɗan Asabe, lokacin ina ga yana hawan wata mota Corolla S. Ya zo ya ɗauke mu muka je har anguwa uku. Amma wallahi tallahi Allah bai bani ikon in gane shi ne yake tuka mota.
Ok, da ka gan shi a fili ga ka gashi ma face to face baka gane shi ba.
Ai ban ma ankara da shi ba ne, sai da muka je gurin da ya fito, yana fitowa na kalle shi na ce la ilaha illallah.
A cikin mutane.
To aka mun dariya, na ce ba komai, lokaci ne, wata rana ai ba zan
Sai labari gaskiya da kuma abin da kake so.
Wallahi da shi ne dai na san dai da shi a fim ɗin. Shi ne ma jarumin fim ɗin.
To jarumin mu, mun gode da wannan tattaunawa da muka yi da kai a tashar DZ Hausa TV. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara karewa, ya ƙara buɗi, ya shige gaba kuma Allah ka yi jagora.
Amin summa amin, na gode sosai.
Baka da saƙo da kowa da komai?
Gaskiya bani da saƙo, kawai dai na gode sosai.
To mun gode sosai da sosai. Salamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma ga mu da jaruma, kun san ta, kun san wace ita, ita ma tana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood 100%. To yau ɗin nan mun karɓi bakuncin ta a tashar DZ Hausa TV. Kun san ta, kun san wace ita, amma ga ta da bakinta ta gaya muku yau za a saki ta misalin ƙarfe 12 na daren yau, amma ku ji daga bakinta masoya.
Yau idan Allah ya kai mu da ƙarfe 12 na dare za a saki hirar Hansatu Kayi na yi ta tsohon soja.
Ta shirin Daɗin Kowa. To mun gode jaruman mu, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin dan
Da lokaci da kika bamu muka zo muka tattauna da ke.
Amma ba za ku ganna a wata iri, ina bakin leburanci na ya zo same ni.
Tana wajen aiki yanzu haka, tana wajen aiki muka zo.
Ka san talaka ya tafi neman abincinsa.
To mun gode jaruma.
Mata, 'yan mata, gida ya gari?
Da lafiya lau, samari samari.
Ya jin daɗi, ya walwalar rayuwa, ya karatu?
Wallahi duk wannan naku ne na manya.
Ah.
Haba da Allah.
Ƙananan 'yan mata ina mu ina wani jin daɗi.
Ba nan ba. Kin san ni ma in fata ai na zo ne in ƙara yaɗa da'awa. Ina ƙaunar ki, ina son ki so much love.
Ka sa na ji wani irin daɗi a raina, habibi na. Kaga a gabaki ɗaya unguwar nan baka saurayin da ya mun ba kaman kai. Ina ji da kai, habibi na.
Na ji daɗi wallahi.
Ka san kai ne burina gabaki ɗaya, in babu kai ba zan iya rayuwa.
Faɗa.
Allah da gaske?
Da gaske, masoyina.
Gaskiya ne.
Wayyo Allah, darling ɗina.
Dama kina nan? Rai kan garai.
Wallahi ga mu nan dai.
Kwana biyu ba kya nema na, ba wani abin nan.
Wallahi
Ɗan matsa ciki kaɗan.
To yanzu ya ake ciki kenan? Kwana da yawa.
Wallahi ya.
To ya labari?
Labari na wajen ka, me ka zo mana da shi?
Kin ɓuya Wallahi kin ga to amma shi kuma wannan na gan ku hakan kamar da wani abu ya haka.
Eh, ni kawai ka ka iya tambayan shi ai ga
Kai Me ya tsakaninka da ita?
Ka da Allah malam. Za ka same ni da yarinya mana girmama juna, ka zo kai min shiga sauri, haka ake rayuwa malam?
A wake ya haka to?
Kamar ya
Ka ga dakata da Allah. Wannan rainin hankalin fa ba zan ɗauka ba.
Ya ba zan raina maka hankali ba?
Ke ya za ki dinga irin wannan? Ashe ƴar jagwal ce ke za ki dinga haɗawa mutane
Ya ba zan raina ma?
Kai, eh. Kai.
Sarkin kyauta ya baka ka gode, ya kara baka ya inganta. Karin ka salatin ka rabbi gun baban binta, annabin nan da saboda shi ka kage halitta ta. Sahali da sahabu ta bi ai duka managarta, na sanya waliyai a baitukan da na waƙata. Kana da sallama nake yi, ku amsa ta, ta yi murna za mu sake yi an fafata. Batun shari'ar gwamnatin Kano an kare ta.
Tausayawa rayuwa ta mata, mu agaza mu ringa musu gata, yana da kyau wa girmama ta. Mu tausaya mu agaza mu tallafa wa mata, mu sanyaya wa lamura mu ringa duba raunin su. Mata suna da rauni. Mu taimaka wa rayuwarsu, mu agaza wa rayuwarsu.
Baka da labarin wannan shahararriyar tashar ta fito don faɗakar da al'umma, ilmantarwa tare da nishaɗantar da al'umma.
To, idan na fahimce ka dai kana so kai mun magana akan tashar DZ Hausa TV wadda suka baje manhajarsa akan shafinsu na YouTube domin samar da nishaɗi ga al'umma. Kama daga kan haska waƙoƙin Hausa, comedians, hira da mawaƙan Hausa, hira da jaruman fim, sannan kuma da haska daɗaɗɗen fina-finan Hausa wanda kuke buƙata a koda yaushe, kai har da ma labaran 'yan siyasa.